Masu kallon mu a cikin Salinga TV a kowane nau'i na social media, assalamu alaikum. Ina ma kowa fatan alkhairi. Na farko dai muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da bayin Allah a cikin mutane masu tausayi. Kamar yadda na roƙi alfarma cewa bidiyo da na tura kwana 3 kenan, cewa da Allah kafin ka fara ko kafin ka ci gaba da kallo ka yi sharing. To wannan ma ina roƙon alfarma da Allah, kafin ka yi wani abu ka yi sharing, domin akwai alkhairi a sharing ɗin wannan bidiyo ɗin da nake so a yi. Alhamdulillahi, al'umma da dama sun nuna mana adamtaka da tausayi a cikin bidiyo na Mustapha. Za a ji muryata ta dashe yau, na ɗan wahala ne. A cikin bidiyo na Mustapha Sale an tausaya al'umma da dama, musamman ma 'yan uwan shi da suka yi karatu a Sokoto, wallahi sun burge ni. Akwai wanda suka yi karatu a nan Kaduna tun primary school har secondary school, sun kira ni a waya suka ce ba abin da za su ce sai dai Allah ya saka ma Salinga TV da kuma al'umma da suka taimaka, musamman ma abokan shi, waɗanda abokai wanda suke da sickle cell issue tare kenan, wanda sun yi makaranta tare, suna da ƙungiyoyi daban-daban a Najeriya. Sun tabbatar cewa sun ji daɗi fiye da kowa saboda sun yi iya nasu. To amma da yake an samu gamayyan al'umma sun taimaka, to ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Yanzu haka kamar da kuke gani, ina tare da shi Mustapha. Tun safe muke asibitin nursing home Barau Dikko kenan ko ake cewa?
Barau Dikko.
Yawwa, wanda ya je ya ga likita, aka ɗibi jini, ruwan ciwo ɗin. Bayan an ɗauki hoton ciwon, aka ɗibi ruwan. Akwai wata likita wanda insha Allahu, duk da ta ce ba a so a ambaci sunanta, to amma Allah ya santa kuma ya ga abin take yi. Za ta duba ta ga wani irin magani ne ya kamata ya riƙa tafiya on da makamantansu. To bayan mun bar asibiti ne muka tafi wurin abinci, domin shine first priority na shi wannan bawan Allah, abinci. Kamar yadda masu kallo suke gani, mun je ɗaya daga cikin shaguna na sai da abinci domin mu samu ingantaccen abinci. Muka siyo mishi daidai gwargwado, saboda shi ya san irin abin da yake buƙata don gina lafiyarsa da sauransu. Domin ba shi dama duk abin da ya gani wanda yake shi ne almuhim ya zaɓa da kanshi, kamar yadda masu kallo suke gani. Bayan mun gama da wannan shago ne muka tafi inda ake mishi wankin ciwo. Bawan Allah nan shi mai mishi wannan wanki ciwo, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ko Mustapha na da kuɗi ko ba shi da kuɗi, ko mun dare ko mun rana ko mun tsakar dare, domin an gaya min akwai ran da ciwon kafan shi ya addabe shi tsakiyar dare, wallahi haka ya kira bawan Allah nan. Bawan Allah nan haka ya taso daga inda yake, domin daga inda yake zuwa nan about zai kai 10 or more than that kilometers, amma cikin daren haka ya taso ya zo mishi allura ya samu relief, sannan kafin safe ya je ya wanke mishi kafa. So mun zanta da shi wannan bawan Allah mu ji ya aka yi, wani lokaci ne har ya fara taimakon wannan Allah, bai kuma yasa yake taimakon shi, ko da sisinsa ko ba shi da sisi, ga kuma abin da yake gaya mana. Malam, me sunanka?
Sunana Abdullahi Suleiman Ahmad.
Abdullahi Suleiman, tun yaushe ka fara ma Mustapha wannan aiki na taimakon wanke mishi wannan jama'a?
Gaskiya aƙalla in ma ƙaramin ƙarya mun fi shekara 2.
Nawa?
Shekara 2.
2.
Eh. Ba ga wannan ba, har wani da ya taɓa yi a nan wajen kusa da gwiwan shi. To duk wannan duk muke Ba ma wannan ba ne na farko.
Ok, ba ma wannan ne ba ma? Kamar yadda ya habarta min, wani lokaci ko yana da shi ko ba shi da shi, in ka zo kakan mishi wannan.
Tabbas.
Menene ya ƙarfafa maka gwiwa ka taimaka mishi, duk da gashi abubuwan naka na kuɗi ne?
Eh.
Ko ba shi da kuɗin za ka yi mishi?
Wannan haka yake, kuma mafi akasari gaskiya abubuwan da suke sa nake mishi hakan sabida in tsare shi ko kuma in kiyaye shi. Na san dai kiyayewa na Allah ne, amma kar ka ba mutum daman da zai je ya aikata wani abun da bai dace ba.
Maybe idan ya ga kowa ya neglecting ɗin shi, zai iya zuwa ya committing ko suicide ko wani abun nan ko frustration da sauransu. At least kowa in ya stigmatizing ɗin shi, ka gane? Misali kamar a ce kowa ya tsane shi saboda bai da kuɗi da zai taimaka wa kanshi ko wani abun nan, kowa ya guje shi da sauransu. Yawanci ire-iren waɗannan abubuwan. To ban so in ga mutum na cikin irin wannan yanayin kuma in zare ido ina ƙyale shi, in zira mishi ido ina kallon shi, ko wane ne. Dan ni wasu sa'in ma, wata sa'in za ga har wani ma zuwa yake ƙarya ya ce bai da shi, alhalin yana da shi, kuma in mishi saboda in kiyaye hakan a community ko a society. Ba matsala.
To alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi bawan Allah, Allah ya ji kan iyaye. Da kai da duk wanda suka taimaka ma wannan bawan Allah, ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Bayan mun baro shi mai mishi wankin kafansa, mun dawo gida. Kamar yadda kuka gani, ina ɗakin shi ne. In ba ku manta ba, a wannan ɗaki ne hira da shi. Duk da wancan karo ba a nuno ni tare da shi ba, muryata aka ji. Abin da yasa na zauna kusa da shi ina hira da shi, akwai wanda suke kiransa a waya sai su ce, "Hello, Mustapha ne? Eh, to shikenan, dama muna so mu tabbatar kai ne." An yi haka ko ba a yi ba?
Sosai.
Mutane da yawa sun kira. Wani lokaci ma yana cikin yanayi wanda bai, kaman ran Litinin jiya ya wahala a asibiti. Ni kaina da na gan shi na bai iya ma magana, nishi kawai yake saboda ya wahala. Duk da dai wahalan da ya sha jiya bai sa shi yau ba, dai mun samu da ɗan sauƙi. To amma ko a gabana ma mutane suna ta kiran shi a waya, "Mustapha ne? Eh," abin nan da sauransu. Mun yi wannan abu ne ba wai dan mu kawo muku rahoto na ƙarya ba, a'a. Salinga TV ba ma haka. Duk da na sani, yes, akwai masu manipulating su yi abin nan. Shi yasa ni decide in zauna ga ni gashin a ganni ni da shi ɗin, da gaske ne ni ɗin ne kuma shi shi ɗin ne da sauransu. Ganin yadda al'umma suka fara taimaka maka da kuma wayansu da suka yi alƙawura da sauransu, me zaka ce?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda na gaya muku a baya, ni dai sunana Mustapha Sale, wanda Allah ya jarabe shi da ciwon sikila, da jarabawa ta na shigo duniya. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara min haƙuri da juriya da natsuwa. Allah ka bani ikon cinta duniya da lahira. Alhali yanzu ni a da a baya tunanina yanda bani da gata sai Allah da masu ɗaukan nauyin ciwona, ciwo ne, kuɗin magani ne, kuɗin transportation, shin abin da za a ci, magunguna masu kyau, duk ina alfahari da Allah, ina alfahari da abokanaina wanda muka yi makaranta tare da su a Sokoto State University. Wannan student ɗin Sokoto State University kuma 'yan asalin garin Sokoto kuma Zamfara, Kebbi da sauransu dai. Wallahi ban da abin da zan ce muku sai Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Yanda kuka taimake ni, kuka rage min raɗaɗi da baƙin ciki da halin ƙunci da nake ciki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, don soyayyar da kake wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah Ubangiji, don haɗa sunanka da kai da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, don zati da ƙarfin mulkinka da buwayarka da isarka. Ya Allah Ubangiji, ka saka wa mutane da alkhairi. Allah ka saka wa musu da alkhairi. Ya Allah, wanda ya taimaka min da kuɗi, da wanda ya taimaka min da shawara, da wanda ya taimaka min da addu'a. Ya Allah, yanda suka sa ni farin ciki kuma na fara dawowa hayyacina. Ya Allah Ubangiji, ka raba su da baƙin ciki ranar tashin ƙiyama. Ya Allah Ubangiji, ka raba su da baƙin ciki ranar da za a buɗe ƙabari a sa ku. Duk wani wahala, bala'i, talauci, rashin tsaro, ya Allah Ubangiji, ka yi wa wa'innan bayi katangan ƙarfe da shi. Ya Allah, ka kare mu dukanmu. Ya Allah, ina roƙonka, kai ne masanin jarabawar da ka haɗo ni da ita duniya, kuma na yi haƙuri. Da daɗi babu daɗi, ban taɓa jin a raina wai yau sabida Allah ya min haka bari in rabu da Allah ba. Allah ma ai baya so na ne, sabida me?
Ya halicce ni sikila, kuma sun haifo ni sikila, kuma sun tafi sun bar ni a duniya. Watan sun bar ni ne don in sha wahala don rashin so ko? Ban taɓa wannan tunanin ba a rayuwana. Ban taɓa yi ba, kuma babu ranar da zan yi shi. Allah ka ƙara min haƙuri da juriya. Allah ka ƙara min haƙuri da juriya in ci gaba da haƙuri kamar yadda na fara har ranar da ta Allah za ta kasance. Na gode, na gode, ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayanin godiya kenan daga bakin shi Mustapha Saleh, wanda mutane suka taimaka kuma ana ci gaba da ainihin taimakawa. Kamar yadda na ce ne a farko, ina roƙo don Allah a yi ƙoƙari a sharing ɗin wannan bidiyo ɗin kamar yadda aka yi sharing na farko, fiye ma da yadda aka yi sharing na farko. Muna godiya. Sannan godiya ta musamman ga abokan aiki na Salinga TV wanda su ma suka taimaka wurin ganin cewa a wannan program ɗin an ci gaba da yaɗa shi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda aka gani, akwai account number ɗin shi da muka sa. Wayansu za su ce nashi bai tafiya, amma an je banki an yi rectifying ɗin komai. Kamar yadda na gaya muku, wani lokaci in ana ganin kuɗi na yawan shiga banki suna da wannan ɗabi'an. Shi yasa muka sa har da na Salinga TV, wanda yake in aka nemi nashi ba a samu ba, ana iya sa a ƙarƙashin Salinga TV. Muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Sannan akwai maƙwabtan shi mata da suke nan gidan, gaskiya su ma mun ji an ce suna taimaka mishi, kamar shi ma ya faɗa da bakin shi suna taimaka mishi. To za mu shiga ciki mu musu godiya da irin wannan taimako da suke yi. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ma kowa da kowa. Za mu ci gaba da kawo muku update akan ci gaban rayuwar shi da yanda yake zuwa asibiti da kuma yanda rayuwar shi yake, da kuma in Allah ya sa an yi establishing business ɗin nashi, za mu nuno muku yanda business ɗin nashi yake da makamantansu. Kar a manta, muna so ne ya zama yana POS, yana yin abubuwa da ya shafi kwamfuta, tunda ya ce yana da ilimi akan wannan abun. Mu dai abin da hankalin mu yafi kwanciya kenan akai, ya zama yana aiki wanda yake yana ƙarƙashin kanshi ne, saboda yanayin ire-iren su, ko da attack ya faru, kaga ba zai je, zai iya kula da kanshi, ba yana aiki a ƙarƙashin kowa ba ne, yana aiki ne ƙarƙashin kanshi da makamantan shi. Ba wai muna kuma fatan su riƙa samun attack ɗin ba da ko da yaushe. To wannan shine manufar mu, mu ga mun establishing mishi business center ɗin shi, kuma mu nuno ma duniya mu ce to ga abin da kuka yi. Daga nan ma duniya sai mu yi tawassuli mu ce to ya Allah, muna tawassuli da aikin da muka yi bawanka, Allah ka yaye mana damuwar mu, sai kuma ka ga Allah ya amsa. Allah shi datar da mu kuma Allah ya shi ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.